Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da haɗuwa da ku a haɗuwarmu na 23 a cikin wannan shiri mai albarka da muke tunatar da junanmu dangane da ayyuka alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan mai tarin albarka. Yau ga mu 23, ɗaya daga cikin darare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu lalibi da Lailatul Qadari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar mana da cewa Lailatul Qadari tana cikin goman ƙarshe, sannan kuma a cikin goman ƙarshe ɗin tana cikin mara, wato lambobin da ba sa rabuwa gida biyu daidai. Babba abin da ke dacewa ga musulmi, musamman a shigo waɗannan kwanaki, kamar yadda muka faɗa a baya, ka iya ƙoƙari duk irin shagulgulan da kake ciki, duk irin ɗawainiyan da kake ciki, ka dage ya zamto ka ware dare mai tsoka a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, domin su ne dararen da suka fi kowane daraja. Sannan kuma babu mamaki wannan ita ce na ban kwana a rayuwarmu. Ta yiwu ba za a sake maimaita wasu tare da mu muna raye ba, ko ta yiwu a maimaita su mutum yana kwance cikin jinya. Idan kuwa haka ne, ya dace da mutum ya amfani da daman da Allah ya bashi ya dage wurin kyautata bauta, domin ba wanda zai maka idan ba kai kai kanka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu ni'imomi guda biyu waɗanda Allah ya ma mutane amma suke sakaci da su. Daga ciki akwai lafiya, daga ciki akwai yalwan lokaci. Matukar Allah ta'ala yi ka musulmi, to lokacinka ba abun wasa ba ne, domin Allah ta'ala ya yi rantsuwa da zamani ko ya rantsuwa da lokacin sallar la'asar, ya ce wal asr innal insana lafi khusrin. Allah ya tabbatar da dukkan mutum yana cikin asara in ban da mutumin da ya amfani da lokacin saurin imani da Allah ko sanin abin da zai inganta masa imaninsa, da wasulci da haƙuri, da kuma asalin wato a wasulci da gaskiya kamar yadda Ƙur'ani ya nuna mana. So da haka ɗan uwa musulmi, kai ƙoƙari ya zamto kana da wani gurbi a sahu na masallaci wurin tahajjud wanda har ana iya fahimtar wannan gurbi naka ne. Ma'ana, ba ina nufin ka yi don mutane su gani ba, amma samun shaida da za a tuna mutum da shi, a yi masa shaida da shi ranar alkiyama, abu ne mai kyau a rayuwar musulmi ƙwarai da gaske. Sannan kuma kar kai kasala, duk da cewa ya halasta ka yi sallah a gida kai kaɗai na tahajjudi, tare da haka kuma ya halasta ka je masallaci a yi tahajjud tare da kai, saboda sunna ta tabbatar da duka biyu ɗin. Kuma la'alla saboda wani wanda shi kansa bai san kansa ba, sai Allah ya amsa muku ibadunku gaba ɗaya da ake a cikin jam'i. Da haka dai a wannan gaba ina son ja hankali a gare ka ɗan uwa cewa ya zamto daga cikin abin da zaka ba muhimmanci akwai tahajjudi, kuma tahajjudin nan ka dage ka yi ta kan jiki kan ƙarfi. Sannan ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bauta, ya zamto kana mai ƙanƙan da kai, kana mai tuba daga zunubai, kana mai tabbatar da ni'imar da Allah ya maka tare da tabbatar da cewa kai mai sabo ne a gare shi. Idan mutum ya wannan, yayi kusa da Allah ya amsa mishi. Sannan kar ka manta, abu mafi girma mafi muhimmanci da ya dace duk musulmi ya roƙa a watan Ramadan ita ce aljanna, domin duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi aljanna, al'amarinsa ba zai taɓe a gidan duniya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ma muminai cewa nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, ni ne majibincin al'amuranku a gidan duniya, ban bar ku kun taɓe kun bi hanyar halaka ba, haka ni ne majibincin ku a ranar alkiyama, aljanna ita ce makoma a gare ku. Dan uwa, daga cikin abin da kamata ka biyunta da shi a wurin addu'a shine addu'a zuwa ga iyaye, saboda duk abin da ka samu na alkhairi a rayuwa ta hanyar iyaye ka same shi. Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce mu, ya tsara mu bauta mishi, sannan ya kaddara iyaye su haife mu, ya tsara mai musu biyayya. Don haka duba da yadda lokacin ya ƙure, insha Allah a shiri na 24 zan sake dawa ta wannan ƙofa ta addu'a. Idan da wani abun ɗorawa sai mu ɗora a kan shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.